محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare mai albarka na Lahadi a masallacin Juma'a da masallacin a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, sa'i na ƙasa, mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa, a Sheikh Muhammadi ma'al a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah taimake shi. A nan muke karanta wannan Sahihu Muslim, kuma a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa, ya kafa ta don karantar da tauhidi da nisantar bid'o'i da shirka da miyagun ayyuka da tsaye da sunnar Manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna addu'a Allah jikan malam, magabatanmu da suka yi aiki don ci gaban musulunci nesa da kusa, Allah ya ji kansu da rahama ya yafe musu kurakuransu. Jagoran wannan ƙungiya Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, dukkan mataimakansa, malamai, gudanarwa, agaji, kwamitoci, sakatarori, limamai, na'ibai, ladanai, kowa da kowa, Allah ya sanya mu aljanna. Allah ya fi mana kurakuranmu. Allah ya fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba, abin da muka fahimta Allah ya ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. To muna cikin babin bayani cewa annal isnada min addini, sanin isnadin hadisi yana cikin addini, domin rashin sanin isnadi zai sa ka ɗauki maganar maƙaryaci ka danganta ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya faɗi abin da zai ɓata addini. Kaga ashe isnadi min addini. Allah sa muna ganewa. To za mu ci gaba, ina ga mun yi wasu hadisan ko? Ta za mu tashi insha Allah ta'ala. Qala Muhammadun Abdul na'am. حدثنا الدارمي ابن محمد الدمشقي. دمشق أكيد دمشق، دمسكس ما دمشق. حدثنا سعيد بن العزيز عن سليمان بن موسى قال قلت لطاووس، نتي وطاووس، إن فلانا حدثني بكذا وكذا، واني يا باني لابارين كذا دا كذا. شيني أحاديث بايا كيتا. إن كان صاحبك مليا فخذ عنه. Mun yi irinsa. Idan ɗan uwanka mai baka yana lura da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda mai kuɗi sa, to ka karɓi maganarsa. In ba haka ba ne sai an faɗa maka? Hikima sai larabci da shari'a. In Da yawu yana har ruwa yake ne barakar ɗaya kar zama ɗaya yayi haka ne. In kun ga yadda ake ajiye kuɗi a durowa mai aminci, in kun ga yadda ake gina bankuna, yadda ake tono a sanya gagarabadau, a sanya katon kwaɗon da murɗe shi sai an nemo inji, kuma a jarraba wanda ba bindigogi ne. To wannan hikima tana nuna cewa ya san yadda mai lura da kuɗinsa. Da wannan za ka gane. Allah taimake mu. حدثنا نصر بن علي هاضمي حدثنا الأصم أبي الزناد عن أبيه قال المدينة 200 كلهم مأمون. A Madina na riski mutane dukansu amintattu ne. Ma yu'khadhu anhum alhadithu, amma ba a karɓar hadisinsu. Ta yiwu wani amincacce ne in ka ba shi kuɗi ba matsala, ba zai yi wasa da kuɗi ba, amma a ɓangaren hadisi jarraba shi bai ci ba, ya za ka karɓi hadisinsa? Saboda haka amincacce a ɓangare kaza ba dole ya zama amincacce ɓangaren kaza ba. Saboda haka ya ce maka inda ake ba a yadda da su ba, saboda haka da an yadda da su da an karɓi hadisinsu. La yu'khadhu anhumul hadith, ba a karɓan hadisinsu. Yuqalu, ana cewa laysa min ahlihi, ba ma'abuta hadisi ba ne, watakila kuɗi suka watakila in umma za su iya riƙe ta. Nan karɓar hadisi banda su. Ina fata ana ganewa. Muhammad ibn Abi Umar al-Makki حدثنا سفيان حدثنا أبو الباهلي واللفظ له قال سمعت سفيان بن عيينة عن مسعر قال سمعت سعد بن إبراهيم يقول لا يحدث عن رسول الله صلى الله لا يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا الثقات. Ba wanda zai yi magana ta hadisi ya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai amintattu. Sai me? Amintattu. Kalmar thiqat, idan ka ji an ce wa marwaiti thiqa, jam'i fa thiqat, to a ƙaulin Ibn Abi Hatim to shine wan a cikin waɗanda za a yadda da su. Thiqa, in dai ka ji an bai mutum lafa amincacce, to a gun Ibn Abi Hatim shine na, amma a gun Ibn Salah shine number 2. To ina laifi? Iraqi a gun Ibn Salah Imamu Zahabi da Imamu Iraqi dukansu masu tantance hadisai ne, shi nan batu ne. A wurin Ibn Hajar ne wanda ya yi wa Sahihu Bukhari sharhin nan, mujalladi nawa? A to watakila kana da irin wannan ɗin, ban san shi ba. To kaga sanin littafi, wai sanin sunan littafi. Wani malaminmu yana tilasta mana shiga laburare, ba ma son sai a lokacin matsi tsanani, sai ce ku tafi laburare ku yi bincike. Sai ya ce ko da ba za ka buɗe littafi ka gane wani abu da aka faɗa ka ɗauka ka sanya shi a ƙwaƙwalwarka ba, ka je laburare ka san cewa a duniya akwai sunan wannan littafin a duniyan nan, sannan a duniyan nan ka san cewa wane ne ya rubuta shi, a wannan duniyan ka san cewa mujalladi kaza ne. Ya ce in ka tsaya a nan ma ka yi karatu, ka kamo wani mana da bai shiga laburaren ba ka ce ya faɗa maka. Kuma wallahi sai na ga hakan ne. Yanzu sunan littafi kawai mutum sai kasa faɗa, to ina da abin da yake ciki. To saboda haka kun ga wallahi karatun nan fa sai an yi shi ba zai yi da kansa ba, wallahi sai an yi shi. Yanzu littafin Shehu Usman ibn Fodiyo ta gamadahu Allah bi rahmatihi da littafin Muhammad Bello, waɗannan kawai da littattafan Abdullahi, a ce kawo min sunan littafi 10 kana ɗan Najeriya, za ka sha mamaki inda za ka je wata ƙasa da aka karanta su, aka karanta jihadin da suka yi, ka ce kai ɗan Najeriya ne, ka ce ai garin kuma almajirin Shehu ne ya kafa garin, sai a ce faɗa min littafan Shehu guda guda nawa ka sani? Ko ɗaya. Eh? Iya suna da ikhmal biɗa shi aka sani kawai, shi kan shi aka kawo muku, shi kuka sani dai. Ah, ka ce kana nema mana ka aika Kano ka gan ba a sayo maka ba da tafsiransu. Eh? Kwanaki mai martaba Sarkin Gombe ya aika min tafsirin sabon bugu fil, Diya'ut Ta'wil, sabon bugu da kyakkyawan rubutu irin na zamani, muhaqqaq, an haƙƙaƙa shi kuma. Muna ganewa? Saboda haka sanin littafai karatu ne, ka san mujalladi nawa ne kuma waye yayi. In ka ƙara ci gaba ka san akan me aka rubuta littafin. Wataran ana magana zaka ce lallai akwai wani littafi ma da aka rubuta akan kaza. Ka yi karatu, ka kawo karatu, ka kawo ilimi. Jama'a mun gane? Wa haddathani Muhammad ibn Abdullah ibn Quhzad min ahli Marwa. Ina cikin yanzu daular ina Turkmenistan can tan tan ɗin nan, wanda tarayyar Rasha da ta wargaje ɗin nan. Aka Turkmenistan tana nan ƙasa ce. Asalin mutumin can ne, Marwa kenan. Sami'tu Abdan ibn Uthman yaqul, sami'tu Abdullah ibn al-Mubarak yaqul.
Naji Abdullahi dan Mubarak yana cewa al-isnadu min ad-din, isnadi saninsa addini ne. Walau lal isnadu laqala man qala ma sha'a. Ba dan isnadi ba da mai faɗan magana ya faɗi abin da ya ga dama, ba mai ce masa wannan magana ba ta dangana da wanda aka dangana ta da shi ba. Saboda haka isnadi ya hana ƙarya a wani ɓangaren, a wani ɓangaren kuma ya hana karɓar maganar ƙarya. Mai ƙarya yana suna yi ai, an yi da yawa, amma ai isnadi ya sa an ƙi karɓa. Kai da kace Malam Muhammadu ya faɗa maka magana, sai aka duba tsakaninka da Malam Muhammadu shekara 150 ko 200, kace ya faɗa maka, ba wai wani ne ya faɗa maka cewa ya faɗa ba, shi ya faɗa maka. Ko kuma kace ya faɗa maka, sai aka ga tsakanin garinku da nasu nisan duniya ne, kuma ka san lokaci ce ta sai aka duba tarihinka baka taɓa zuwa garinsu ba, sai aka duba tarihinsa, to yaya za ka yi ya faɗa? Wannan shine bin diddigin gano ƙaryar mai ƙarya. Sinadi ya taka wa maƙaryata da yawa birki. Wa qala Muhammad ibn Abdullahi حدثنا العباس ابن أبي رزمة قال سمعت عبد الله يقول بيننا وبين القوم القوائم، يعني الإسناد. Tsakaninmu da al'umma ƙawa'imu ne kawai. Me ƙawa'imu? Al-isnad. Idan ƙawa'im jam'u ƙa'ima, ƙa'ima list, list, wane daga wane sai wane daga, ba ne list ba? Ɗaya, biyu, uku, list, an yi list ɗin mutane ko? To list shi yake hana a yi ƙarya. Idan mutane suka faɗa mana sai mu ce kai na sai aka gaba ku yi zamani ba, wanda ya zamani tsakaninka da shi da wani, sai a ce sai dai ka ce wani ya faɗa maka, amma ban da wannan. Kun gane jam'im jam'u qa'im, jerin sunaye, list. وقال محمد سمعت أبا إسحاق إبراهيم بن عيسى الطالقاني قال قلت لعبد الله بن المبارك يا أبا عبد الرحمن الحديث الذي جاء أن من البر بعد البر أن تصلي لأب مع صلاتك وتصوم لهما مع صومك. Wannan hadisi ya yake? Inna min albirri ya gama ba'da albirri, bayan biyayyar da kai biyayya bayan sun mutu, an tusalliya li abawaika ma'a salatika, ka yi wa mahaifanka sallah bayan ka yi taka, ko kuma ka ɗauki ma'anar ka yi musu salati bayan ka yi. Don kalmar salatu salati da kalmar salatu sallah duk ɗaya. Wata suma lahuma ma'a saumik, ka yi musu azumi tare da azuminka. To wai wannan magana ƙala faƙala Abdullahi sai aba ishaqa amman haza, wannan magana daga waye? Wato bata zauna masa ba. Daga waye?
Qala hadha min hadisi Shihab ibn Khirashin dan Khirashu. Faqala thiqa, yarjeje ne, amma amman shi kuma daga wa? Kuna ji ko? Qala sai ce qultu nace an al-Hajjaj, daga Hajjaj dan Dinar. Qala thiqa, amince man shi kuma daga wa? Qala qultu sai nace qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, nace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan. Ishaqa Hajjaj Abu Ishaqa shine ya ce ko ba haka ba? Shine ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Qala ya Aba Ishaq, ya ce ya kai Abu Ishaqa, inna bainal Hajjaj ibn Dinar wa bainal Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama mafawiza. Tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Hajjaj ibn Dinar akwai sahara marar ruwa inda ba rayuwa tsakaninsa. Isti'ara ce, yadda kake ganin sahara mai nisa iya kallon idanka, idanka ba zai ga ƙarshenta ba, ba bishiya ba gine-gine, nisan tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi wannan bawan Allah Hajjaj ibn Dinar, to tsakanin ya kai wannan saharar. A taƙaice tabi'u tabi'ina ne shi, ba tabi'i ba, ba sahabi ba, kuma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Kuna ji ko akwai sahara ko babu? Saboda haka ya ce tsakanin sahara ce, tanqati'u fiha a'naqul madi, wanda wuyan ko wuyoyin abin hawa yakan yanke saboda tsabar wahala tafiya nisan. Ina fata an gane, ma'ana dai shekaru yake nufi, amma bari ya kwatanta maka da abin da kake gani a fili a garinku akwai sahara, don inda ake wannan maganan sahara ba abin nema ba ce. Bari a yi maka misali da abin da ka fi sani. Ina fata kuna gane wannan. Allah subhanahu wata'ala ya ce afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Idan a ce a Plateau ne bisa kaddarawa ko a Mambila ayan nan za ta sauka, sai dai afala yanzuruna ila al-baqari, afala yanzuruna ila al-baqari kayfa khuliqat. Don me? Don abin da yake wurin ake so a yi maka kwatance da shi don ka gane. Saboda haka a lokacin da aka ce afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, raƙumi gidan kowa da akwai, ba wanda bai san raƙumi ba. Ina fata an gane. To amma da yake ƙur'ani na duniya ne gaba ɗaya, daga can ilimin ya fantsama. Saboda haka dole sai ka fara da kalmar da waɗanda suke gabanka za su gane kafin su ɗauka su kai gaba. Kar ka fara da abin da ba a gane. Yanzu misali na zo ne muku tafsirin nan da harshen Chinese. Wace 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 wace. Wa zai gane? To kaga tun da ba a gane ba wa zai ɗauka ya kai gaba? Amma idan kuka gane gashi abin da ake nufi da harshen ku za ku ko ba haka ba ne. Saboda haka a kawo misali da sahara, a kawo misali da raƙumi, a kawo misali da dawaki, duk gidajensu ne. Shi Allah ya sanya raƙumi take don yana jin daɗin taka rairayi.
Allah bai sanya shi a gun duwatsu za su riƙa cutar da wannan tafin kafar tasa ba, da duwatsu sun cutar da shi. Jama'a muna ga saboda haka Allah sai ya sanya sauran dabbobi dubawa, ba za ka samu sunan raƙumi ba za ka samu ba saboda babu a garinsu. Ko akwai? Ba jamal ba ne aka ɗan ɗauke ɗan jamal, ai ɗan kaɗan suka yi suka mai da shi wani gu. To kemal ɗin ai jamal ne. To haka mun da garinsu me suke ce masa? Giraffe. To giraffe ma ai zarafa ne, zaraf. Don mai babu a garinsu? Abinda ba ka da shi sai dai ka tsaya ka ji me shi me ya ce, sai ka ara sai ka yafa, kamar yadda Hausa take ta aron kalmomi da yawa. Mun gane? To sai ya ce walakin laysa fi sadaqati ikhtilafun. Amma yadda muka sani hadisi ingantacce dai ba a yi wa uwa sallah ba, ko ba a yi wa iyaye sallah ba, a yi musu azumi ba, a yi musu me sadaka. Wanda ya yi musu sadaka babu saɓani tsakanin malamai cewa za ta iske su a kabari. Ne saboda hadisin kenan bai samu gurbin zama ba. Abin da ake so a nuna mana kenan. Na'am. Wa qala Muhammad sami'tu Ali ibn Shaqiq yaqul sami'tu Abdullah ibn al-Mubarak yaqul ala ru'usin nas. Yana faɗan wannan magana a taron mutane. Ru'usun nas, taron mutane. So idan ji mutane suna cewa da'u hadisa Amr ibn Sa'ib fa innahu kana yasubbu salaf. Ba wai rada ake masa ba, ana faɗa kowa ya ji. Da'u hadisa Amr ibn Sa'ib fa innahu kana yasubbu salaf. Jama'a sin Amr Sa'ib ya kasance yana zagin salaf. To jama'a, idan an ce ku bar wani ya kasance yana zagin magabata, kenan zagin magabata abu ne mai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da ayoyi mai girma ala wa fadluhum azimun latuhum kabira wa la yuhibbuhum illa al-mu'min wa la yabghaduhum illa munafiq. Ba mai son sahabbai sai mu'mini, kinsu sai munafikai. Fahum alladhina qala anhum sallallahu alaihi wasallam, su ne ce musu khairul quruni qarni yalunahum thumma alladhina yalunahum. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul quruni qarni, mafi alherin karni tsara karnin da na rayu, sannan wanda suka bi su shine aka yi kosa huɗu. Allah ta'ala Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار Irhamu man fil ardi man fis sama. Yabtaghuna fadlan min Allah wa Ridwan simahum min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurah. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي. سونوا الذي نفسي بيده لو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما أدرك مد أحدهم ولا نصيفه. Kar ku zagi, na rantsa da wanda rayuwata take hannunsa, da ɗayanku zai ciyar da zinari kaman dutsen Uhudu, ba zai rizki daraja da ta kai mudu ɗaya ko rabin mudu na dutsen Uhudu. An gane dutsen Uhudu? Sai wanda ya je Madina ko? Amma ko a hoto ka duk wanda ya ciyar kowaye ne ba sahabi ba ne shi, ya ciyar da zinari kamar dutsen Uhudu kai mudu ɗaya na sahabi ba, bai kai rabi ba ma, nasifahu ay nisfahu. Jama'a muna ganewa? Jama'a sahab mutane ne masu daraja ko ba masu daraja ba? To a nan an ƙi karɓar maganar wani mutum ya kasance na ce magabata daga sahabbai zuwa tabi'ai zuwa tabi'u tabi'i. Subhanahu wata'ala ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحت الأنهار خالدين فيها أبدا. كوبا هكذا رضي الله عنهم ورضوا عنه. ورضي الله عنهم ورضوا عنه كو ذلك الفوز العظيم. Wannan shine babban rabo. Saboda haka waɗannan mutane magabata radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Idan mutum ya zo ya zagi wanda Allah ya yarda da shi, ina mako masa? Saboda haka Allah kiyaye mu. Sai a wani wuri ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah ikhtarani wa ikhtara li ashaba. Allah ya zaɓe ni, ya zaɓa min sahabbaina, ba shi ya zaɓa da kansa ba. Ja'ala li minhum wizara, ya zaɓa mun akwai mataimaka na a ciki, wa ansara da kuma mataimaka, wa ashara da kuma surukai. Faman sabbahum fa alaihi la'natullahi, wanda ya zage su tsinuwar Allah ta tabbata a kansa, wal mala'ikati da tsinuwar mala'iku, wan nasi ajma'in da tsinuwar mutane gaba ɗaya. La yaqbalu Allahu minhu yawm al-qiyamati sarafan wala adala. Ranar kiyama Allah baya karɓa masa aikin nafila bare farilla. Jama'a muna ganewa? To a kaga ashe maganar da ake samu a irin Kulaini, inda za ka samu ƙalar Shekul Kulaini an Abi Ja'farin alaihi salam, kamar yadda yake a ciki, nan nasu ahalu riddatin ba'da nabi sallallahu alaihi wasallam wa illa thalathatun. Duk uku.
Qultu man thalatha, mai tambaya ya tambaye su waye ukun da suka saura. Faqala sai ya ce al-Miqdad ibn Aswad, dan Aswad, wa Salman al-Farisi. Su uku a gun Shi'a su suka saura. Ina za ka sa wannan magana idan ka haɗa ta da ayoyin da muka karanta da sauran ayoyin ma da suke ƙur'ani da sauran hadisan da suke cikin littafan hadisai? Muna irin wannan mugun baki su tuba, wallahi muke su tuba. Amin. Malami shin wanda ya zagi sahabi kashe shi ko fasiki ne? Sabba sahaba muharramun bi nafsil kitabi was sunna, duk ittifaqan haramun a zagi sahabi. Hukumi wal uquba allati takunu liman sabba ashab rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Wai an yi saɓani mai wani sahabbai aw jaraha adalcin su, hal yukaffar bidhalika wa takunu aqibatuhu alqatl? Za a kafirta shi yayi ridda kenan in bai tuba, aw annahu yufassaq bidhalika wa yu'aqab bita'zir, ko za a fasikanta da fasiki ne, a yi masa gargaɗi, a yi masa azaba don ya horu ya tuba. Wannan magana guda biyu ce, ba ta uku. Wasu suka ce da ya faɗa kawai in dai bai tuba a kashe shi. Wace a fasiki ne, a yi masa, a yi masa wa'azi, ana yi masa horo wanda ba kisa ba, sai ya fasa. ذهب جمع من أهل العلم إلى القول بتكفير الصحابة, waɗanda akan cewa wanda duk suka zagi sahabbai sun kafirta, ga su kamar haka: as-sahabi Abdurrahman ibn Abzi da Abdurrahman ibn Amr, Abubakar Ayyan, Sufyan ibn Uyayna, Muhammad ibn Bashar, sai Bishr ibn Harith. Wanda duk ya zagi sahabi da a kashe shi sai in ya kuna ji. Wa dhahaba fariqun akharu min ahli al-ilm ila anna man sabba sahaba la yukaffaru bal yufassaq. Kun gane ko? Ce ya bata, wala yuqtal, amma ba za a kashe shi, bal yu'azzab, za a yi masa ta'aziri, horo, hukuma, sai ya tuba. Wanda suka tafi akan wannan kauli Umar ibn Abdul Aziz, Asim al-Ahwal, Imam Malik, Ishaq ibn Rahawayhi, su tafi akan wannan. Jama'a ga tambaya, da wanda suka ce da ya zagi da waɗanda suka ce fasiki ne a kama masa horo mai sauƙi. Babu shi ma wannan fa a kama shi ne fa a yi ta masa horo sai ya tuba. To saboda haka jama'a, shi da wallahi shi'a wallahi ba zai yadda ka ce masa ɗan shi'a ba, amma wai yanzu ɗan shi'a zai ce shi shi'a ne? Wallahi ce su sunansu ‘yan uwa musulmi, wasu sunansu ‘yan uwa musulmi. Ana tafiya ga ‘yan shi'a sun fito ƙarara su ‘yan shi'a ne. Yanzu wannan munasabar da ake da Ashura, su kuma suke fitowa suna kun jikin, suna yanka jiki, suna taka wuta, Wai fan to saboda Allah, idan Husaini kashe shi aka yi, Sayyidina Umar kashe shi aka yi, Sayyidina Ali ibn Abi Talib baban wanda aka kashe shi ma kashe shi aka yi. To ina bakin cikin ranar su? A Uhudu sahabbai 70 suka yi shahada, ko duk duniya ta yadda, kuma wurin yana in ka je Madina ziyara ka je ka musu addu'a. Ina ranar bakin cikin kashe su? Kafirai suka kashe su. Ina ranar bakin cikin kashe? Bata zalla. Amma wallahi matsala ce ban ba a faɗa. Wallahi wani yaro sai ya rudu, irin yaran nan yan boko. Wallahi yaran shi yasa muka ce kusa yanku a islamiyya. Ya tashi da islamiyya, wallahi in ka bar yaro daga primary sai zuwa ajin hadda Qur'ani ba islamiyya, ya girma da haka ya tafi university bayan ya gama sakandare yana tafiya za su kunsa masa. In ba sa'a ba kafin ya fito sai ya fito yana zargin ya fara da malaman garin ku tukunna. A hankali hankali suke yi, sai su malam wani sun bata. In ka ya ce ba zai ce kafirai ba ne da farko, in ya ga sai ya ta farko mata shubuhat, abubuwa masu shubuha rudarwa. Idan ya ga ka yadda sai a tafi can kan manya. Haka suke yi. Saboda haka islamiyya su koyi farillan farko, su koyi aƙida mai kyau gangariya ta salafus salih, ku sa su su koyi wannan, su koyi ibada. Dutse aljihu in suka riƙa. Mun yi aiki da wani da dutsensa aljihu. Allah kiyaye mu. To ina ne da sauran lokaci ko? Na? To ina ne? To akwai gaba din. Za mu iya haƙura a nan. Mun kwana kenan annahu kana yasubbu salaf da ake yekuwa a cikin jama'a. Kaga wannan fa an ba mu aiki ne fa. Tunda dai a cikin jama'a za a ce to jama'a da'u haditha Amr ibn Thabit fa innahu kana yasubbu sahaba. Jama'a kar ku yadda da maganar Amr dan Thabitu, ya kasance yana zagin salaf, as-salaf ba sahaba ba, kana yasubbu as-salaf. To salaf sun shiga sahabbai har sun fita. Allah kiyaye mu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya? Bismillah. Na'am.
Wani bawan Allah ne yake nema karamakallahu har addu'a Allah saka mata alkhairi.
Na'am.
Ya turo kuɗi ya sayi littafi na tafsirin Qurtubi.
To Allah saka masa alkhairi. Wani bawan Allah ne ya iya faɗan hannun sunansa ko ba za a iya ba? To bawan Allah ne, Allah ba shi lada, ya turo masa kuɗi ya sayi tafsirin Qurtubi, Allah biya. Akwai wani tambaya? Na'am. Kun san hadisin fa har yanzu shimfiɗa muke yi fa, ba mu shiga cikin hukunce-hukuncen ba, kuma na ga shimfiɗa tana da kyau. Na'am. Na'am. Shi muka faɗa ai, muka ce wannan idza ma tabnu adam in qata amaluhu illa min thalathin, sadaqatin jariya wacce suka yi da kansu tana ɗorewa bayan su, aw ilmin yuntafa'u bihi, Aw waladin salihin yad'u lahum. Wannan ba shine hadisin cewa a yi sadakar ba. Hadisin a yi sadaka gare su yana nan. Irhamu amwatakum biddu'a'i was sadaqat. Ku ji tausayin mamatanku da musu sadaka da kuma musu addu'a bayansu. Musu addu'a in kai sadaka Allah ya ba su ladan, malamai sun yi ittifaki cewa ladan zai iske su. Na'am. O ai wani aiki ladan shi ne yana ciki ai. Wannan duka yana ciki aikin haji idan wasiya a yi masa, in ba wasiya ya yi ba, a ba da kuɗin ga wani ya je ya yi wa kansa ya fi. Ga gane? Na. Na. Na? Lahiya? Ya za a yi wa mamaci lahiya? Ba a yi ai. Ba a yi wa mamaci lahiya, ana yin lahiya ga mai rai, babba ko yaro. Ba a yi masa lahiya. Amma wanda ya tafiya zuwa wani gari zai je ya dawo, to in za a iya masa lahiya a garinsu, wannan yayi. Amma banda mamaci. Na. Yawwa, to wannan kuma daban. Wanda ya ayyana, ka tsaya tun da ka faɗa. Wanda ya ayyana cewa a cikin dabbobin nan nawa wannan zan yi lahiya da ita, ya nuna. To idan ya rasu ma kafin sallah za a yanka, ba za a gada ba. Ina fata gane. Ko kuma yawa kuɗi daga cikin kuɗinsa yasa aka je aka sayo dabba don lahiya, aka kawo aka ɗaure don lahiya aka sayo masa, to ko Allah ya karɓi ransa za a yanka a lahiya, ba za a gada ba. Amma in ya ce zan yi lahiya bana, ko kuma dama ya saba yi, bai ayyana ba, bai sayo ba, ya ce zai yi lahiya bana, sai ya rasu kafin lahiya ta zo, ba za a yi masa ba. Na fata ka gane wannan. Na'am. Ai na faɗa na ce an ware kuɗi kan, an ware kuɗi ga su, an siyo dabbar ko ba a siyo ba, in dai an ware kuɗin to a je a siyo. Do ami, na'am. Na'am. Maganar? Na'am.
Akwai gidan shugabansu suna makwaci da kwana. Shekarun baya da ake irin katin 'yan kasa da sauransu nan.
Na'am.
Sai zo samu babban nawa da shi ne chairman ɗin tsoffin sojoji na Gombe State. Sai ce masa, babba, kana ganin mutanen nan suna yin wani abu, ba za ka yi kara ba? Idan wani abu ya faru ba da ce kai hukuma ne kuma ka san wani abu.
Me suke yi?
Suna sun kawo injin yin abun katin ɗan kasa ɗin gaba ɗaya gidan. Wala su kai kullum da gidan a cikin.
Wataƙila sun gayyaci ma'aikatan.
Wallahi shine da ya je a cikin ne su aiki ne yayi.
Eh to, sai suka kai musu inda za su ta yi.
Sai masu ɗauki abun gaba ɗaya suka yi wajen. Da ya kai ai da ya ɗauko wani SS da ya zo ya nuna masa, ya ce SS ɗin da ya je ya magana ofis, ya ce SS ɗin ko sati bai yi ba suka sa aka masa transfer. Wallahi.
Shi wanda ya yi wannan ɗin?
Eh, ko sati bai yi ba.
Suna da ƙarfi.
Ya ce to kaga wannan.
To shi ne aka ce ku yi ta karatu ko? An ce ku yi ta karatu ba, 'ya'yanku su yi karatu, yara sai ya wace a wacan banza. Ku yi karatu mai zurfi. Gaskiyanka, ko an yi karatu sai an hada da addu'a. Amma dai aiki amalus salihu ne yawa, amma ka kwanta ka ce addu'a, sai an yi aiki. Da ana yi da a yakin Uhudu da yakin Badar, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jama'a kowa ya kwanta akan gadon su mu ta addu'a. Bai yayi haka? Sai da aka fito aka kara, yace addu'a to jama'a a lokacin. Yawa na ƙarshe. Wa alaikumus salam.
Akan hadisul qudusi? To me kake so da shi? Hadisin nabawi daban, hadisul qudusi daban, qur'ani daban. Insha Allah ta'ala rana ta yau, ranar da za mu yi hadisi, za a baka amsa insha Allah gamsasshiya sati biyu masu zuwa. Ina dai kana zuwa kowane mako? Kana zuwa kullum? Yawwa, to kar kai fashi. To na ƙarshe ko? Alhamdulillah. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.